Muna fata tare da addu'a azumin da muke yi Allah ji tausayin mu ya karɓa ya samu a cikin bayinsa da zai yanta a wannan wata na Ramadana. Kurakuranmu Allah ya yafe mana, magabatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya su a cikin aljanna tare da mu. A bayan haka, kafin mu yi karatun da za mu yi, ina son ɗan yi ɗan wani guntun magana akan malama. Jiya da daddare na yi baƙi a gidana. A cikin taɗin da na ji baƙin nan suna yi akwai taɗin malama, yanayin yadda malama take da'awa. Ina isowa nan gurin kuma daga can na ji muryar malama. Na ce to wai an ce ɗan halal kaki an bato kenan. Allah ya saka mata da alkhairi, na san kun amfana da abubuwan da take yi. Yawa, sa'annan kuma abun da zan faɗa na gaba shine na ga wani bidiyo da malama take yin magana akan mijinta. Na ji daɗin yadda ta yi magana akan mijinta sosai sosai. Watan idan kana zama da mutum, yana da kyau ka yi iyakan ƙoƙarinka duk yadda za ka faɗa alherin shi ka faɗa. Saboda waton idan mutum mijinki ne, ai namiji shi yake saman mace ko? To in dai bai yi daraja ba, wallahi ke ma ba za ki yi daraja ba, saboda a jikin darajar shi kika ɗofanu kika samu daraja. So wannan abun koyi ne sosai, yana da kyau mutane suna yaba mazansu, mazan kuma su ma suna yaba matansu, zai sa alheri ya yiwu. Yawan abin da ake faɗa, an yi magana akan gawa ma annabi ya ce ya tabbata. Haka da aka sake magana na wani na rashin alkhairi akan wata gawa ya ce ya tabbata. So yana da kyau muna faɗan alkhairan mazanmu, yana sa su ƙarasa, su ƙara su daɗa zama masu alkhairan. Allah ya zauna da su lafiya, ya sa albarka a zamantakewansu, ya musu tukwici da aljanna. Sannan kuma ina gani a mutanen da suke Najeriya hala ban san wanda ya kai surkuwa na son malama ba. Idan tana maganan malama da aka ɗauka tana magana akan wata annabiya ne. Allah ya saka mata da alkhairi ita ma. Yawa, sai tsokaci na gaba da zan yi shine, naji ina jin karatun ana ta kan magana akan rufe jiki, saka gyale da sauransu. Abin da zan ba mu shawari akai shine, do Allah, duk abin da ka san idan ka fara shi yanzu a gaba dole sai ka daina, to ka daina tun da wuri. Idan na ga yara sun tara gashi haka a kansu, nakan ce amma nan gaba dai da ka daina yin wannan tara gashin, ko ya ce ya ƙara shekarun, ce to alamun hankali shine ka yi da wuri. Mun gane? Duk abin da a gaba za ka yi shi, to alamun hankali ne ka yi da wuri. Kuma ko da abin ba na addini ba ne, abin rayuwa ne. Misali, a gaba da ka yi aure, to kawai ka kai na yin aure ka yi da wuri. A gaba da ka gina gida, kana ɗan guntu-guntun kuɗi, to ka yi da wuri, kar ka yi latti. Kar mutane su bari suna yin latti a rayuwa, kuskure ne. Wata rana, dala ɗan rage surutu. Annabi Musa zai je ganawa da Allah da mutanensa, ya ebi mutane da su tafi. Sai Allah ya ce, sai ya zamto shi ya yi sauri ya riga su isowa. Da ya yi sauri ya ta sauri ya ta sauri ya riga isowa gurin Allah, sai gurin ganawan sai Allah ya tambaye shi. Kun san me ya ce masa? Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Menene yasa kai kake ta sauri, kai gaggawa ka bar mutanen kan ka rabu da su? Ina mutanen suke? Ya kai ka riga su, ina mutanen kan? Ai dai ta tare ne ko? To ya riga su isowa, me ya faru? Yace hum ulai ala asari. Su mutane nan wannan wanda dan to da su din suna tuwa, su ma suna hanya, suna bayana, suna zuwa, suna kan hanyar su na zuwa. Yace wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Kawai ni nayi gaggawa ne na to gurinka da wuri saboda ina son ka yarda da ni. Wallahi, wallahi duk wanda ya rabu da hidiman yayi gaggawa a hidiman Ubangiji, wataran zai yi lattin da zai mutu a aikin lattin. Akwai wanda suna zina, akwai wanda suna sata, akwai wanda suna yawon bokaye, suna sa lokacin tuba ne, har lokacin tuban da su kasa gaggawan yi, sai ya zamto sun mutu a wannan aikin. Don haka kada wata ta sa gyale ta fita, ina ce za ta nuna jiki ne. To jiki dai na mace ko jikin namiji da ba kallonsa za a yi ba, jiki dai na mace, wallahi duk yanda da ki nuna jikinki, kin san akwai shekarun da in an ce ki sa gyalen ma da ki ji rufin asirinki, ki sa hijabi ne.
Bayan Allah, a sa da wuri, a sa da wuri. A cikin gidan bikin da zaki je ki buɗe jikinkin, akwai matan da mayu ne, wasu suna tsafi da ta ga jikinki. A cikin gidan bikin wata ta zo da aljanu a kanta sun fi 20, da su tashi a jikinta, dama kyanta suka gani su dawo jikinki. Wata tana da kambun baka, hasadanta zai motsa, iya yanda ta kalle ki kin fita sura ko kin fita rufin asiri, iya wannan ya kai ya zama damuwa. To Allah mutum ya rufe jikin shi. Duk wanda ya fara girma to yana daina yin rayuwansa ya koma yin rayuwan wasu. To kada mu bari idan mun zo muna rayuwa sabida wasu, muna yin abin da za su na shiga matsala. Yanzu idan kika ebo aljanu, ‘'ya'yanki suna cikin damuwa, mijinki na cikin damuwa, iyayenki na cikin damuwan kar mijin ya kasa haƙuri da jinyanki ya sake ki, kuma ke ne kika jawo. Ni kan sai wani ya kwaikwayi wani ne a ɓata, ni Allah mu bai ce mana alaikum anfusakum ba. Allah ya ce kowa ya tsaya ya riƙe kansa ya iya da kansa. Allah ya ce la yadurukum man dalla iza tadaitu. Ba zai cutar da kai ba wanda ya bata idan kai ka shirya. Kowa yi ƙoƙarin yadda zai shiryu, kowa yi ƙoƙarin yadda zai zama mutumin kirki. Akwai daɗi a cikin zama mutumin kirki. Duk wanda kake tare da shi mutumin kirki, kar ka rabu da shi. Idan kaga za ka rabu da mutumin kirki ko zai rabu da kai ko, wallahi ka nemi carbi ka fara istighfari, hala Allah ya fara rabuwa da kai ne na gari suka fara nisa da kai. Mu kula da kanmu, kada wani ya zama misali amma misalin banza. Kada wani ya zama darasi amma darasin banza. Irin a ce ka kalli wane mana yanda ya zama, saboda menene yayi ba daidai ba ne sai ƙarshen bai yi kyau ba. Mun gane? Kada mu zama mutanen da irin kawai kowa ya kalle mu ya ga wahala kawai muke yi, kuma a wahalar za mu ƙare sai da babu haske a cikin abin. Sa'annan kowa ya buɗe ƙwaƙwalwansa ya zama mutum mai wayo mai basira. Kada ya zama mata su zama ba su da wayo ba su da basira. Baki san ki yi sana'a ko awara ba, baki san ki nemi wani abu da zaki rufa ma kanki asiri ba. Iya life ɗinki shine roƙo, sai an taimake ki, sai an baki omo, sai an baki gishiri a makwabta in an ganki, in kina taɗi, in kin yi surutu a ce ke baki da hankali. Saboda me? Baki da ƙarfin tattalin arziki, ko baki kula da yaranki kullum ba su da datti a jikinsu, ko baki kula da mijinki kullum laifinsa kike gani, to sai ya dawo yana yin laifin duka. Mu kula da kanmu mu yadda za mu zama mutanen kirki. Allah yana son mutanen kirki. Ina fata mun fahimta. Sa'annan na ce za mu yi karatu akan addu'a da aure, amma ba za mu yi karatun auren ba, za mu yi karatu akan addu'a. Kafin mu shiga karatun addu'an still ina so in ja hankalinmu mu zama muna da iyakan ƙoƙarinmu na gurin kar muna yaɗa laifukan wasu. Mu yanda za mu yi duk yanda za mu yi mu rufa ma mutane asiri muna yi. Sabida annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk abin da zai yi ya rufa ma wani asiri, za ku ga yana kan gaba. Na karanta wani labari, aka ce wata rana an kawo nama, aka ci naman, naman raƙumi ne. Ana cikin cin naman a masallaci, ko tsakanin azahar da la'asar ko tsakanin magariba da isha, wani ya kawo naman, sabai suka ci, sai kawai aka ji wari a cikin masallacin. Me ya faru aka ji wari? Wani ya yi tusa. To ana so a gane waye ya yi tusan nan. Sai aka ce bari a jira, ai da kira sallah ba, ai zai fita ya sake alola. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai da shi annabin rufin asiri ne, da ya fahimci haka sai ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya je ya sake alola. Don Allah a rufa asirin shi ko ba a rufa ba? Mun gane? Wata rana wani mutum ya zo ya same shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa suna zaune kuma duka suna jin yunwa, sai ya kawo annabi inabi kyauta. Manzon Allah ya karɓi inabin, duk abin da aka bashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya rabar wa mutane. Wannan inabin annabi ya ci ɗaya, mutumin yana tsaye yana ta farin ciki, yau ya kawo wa annabi abu. Annabi ya ci ɗaya, ya ce ya yi daɗi, ya sake ci, ya ci, ya ci, ya ci, kuma bai ba wa kowa ba, sai da annabi ya cinye inabin duka. Mutumin ya ta munna sai ya tafi. Bayan ya tafi sai a cikin sahabbai wani ya ce, ya Rasulullahi, muna jin yunwa kuma duk abin da ka samu kana ba mu, wannan kuma baka ba mu ba, me ya faru? Shine ya ce da ya ci inabin guda ɗaya ne sai ji ya ruɓe.
In ya burtsar da inabin da su gane, da su tasan masa, me yasa ya ba annabi rubabban abu? Saboda ya rufe asirin mutumin. Kuma kun san ka ba mu annabin Allah, irin mutane ba su san ya yake ba ne. Ka ba mu annabin Allah abin da zai dame shi, wallahi dole ka damu kai ma. Saboda ya rufe asirin mutumin nan ya cinye duka a cikin shi mai albarka ya haƙura. Irin mu gane extent na yanda muke in mun rufa ma wani asiri, mu ma Allah zai rufe asirinmu. Jiya ina jin karatun wani malami, sai ya yi kaito labarin wani basaraki. Wani basaraki yana mulki, sai aka tsinci wani ɗan ƙaramin yaro. Shi basaraken sunan shi Ahmad, Ahmad bin Unun. Sai aka tsinci yaro, ɗan ƙaramin yaro, sai yake cewa yaron, sai ya ga yaron yana son yaron, sai ya ɗauki yaron. Bai fi shekara 7 haka ba. Tunda ba a samu mai iyayensa ba, sai ya ɗauki yaron, sai ya sa masa sunansa, sai ya zama sunan yaron Ahmad shi ma. Bayan tsufa ya kama shi, yaro kuma ya girma, sai ya zamto yaron yana da ɗabi'u masu kyau. Saboda in ka tashi a gidan mulki ko a babban gida, za ku ji an ce mutum ɗan ƙarami, ɗan ƙananan mutane ne. Saboda in ka tashi a ƙaramin gida yana sa kana abin ƙaranta, baka saba ganin ana karɓan baƙi ba, baka saba ganin aje a kama wa mutane hotel inda su sauka ba, baka saba ganin a yanka ma wani, a gasa ma wani rago ba, to ya kana abin ƙaranta inda ka sama mutum kana bashi ɗan haka haka. Saboda kai baka saba hidiman manyan mutane ba. So mutum ne mai karamci, mai ɗabi'un kirki shi yaron da aka tsinta. Da mahaifin da sarki ya zo zai rasu, sai ya kira ɗansa, yana da ɗa suna Abul Jaishi. Sai ke cewa ɗan, kaga wane wane, ka riƙe shi ɗan uwa, ko bayan raina ka yi kaza, ka yi kaza, kana shawari da shi, mutumin kirki ne, kaza kaza. Ya masa bayani a kai. Da ya mutu kuwa haka aka yi. Sai ya zama Abul Jaishi yana alaƙa da wannan Ahmad ɗin, komai yana masa. Kawai ran nan sai ya aike shi ya je ya ɗauko masa wani abu a cikin ɗaki. Ya shiga site ɗin sarki kenan ya ɗauko wani abu. Dama gurin sarki kan ai makusanta ne suke shiga. Irin ko zai ɗauko masa wasu 'yan duwatsu ne, ko zai ɗauko masa zinare ne, ya je ɗauko abu dai gurin. Yana shiga gurin sai ya ga kuyangan da sarkin yake tarawa da ita. Idan mutum yana da baiwa sai ya tara da baiwan, to idan ta aihu, to yana mutuwa ta 'yantu automatic. Ina fata mun gane. So kuyangan da mai ita yake tara da ita tana da wata alfarma saɓanin sauran bayi. Sai ya ga wannan kuyangan kuma wani ma'aikacin sarki yana lalata da ita. Wannan abin ya ɗaga masa hankali. Sai kuyangan ta fara kuka, ta tsuguna, ta dinga roƙonsa ya rufa mata asiri. Shi kuma sai irin ya gwada irin bayi suna cigaba da maganan kawai, ta matsa ya je ya ɗauki abin shi, ya je ya ɗauki abin shi, ya wuce ya tafi abinsa. Bai gaya ma kowa ba, ya shiru ya cigaba da sabgar gabansa. Bai faɗa ba, sai ya cigaba da damuwarsa. To shi kuma sarki sai ya zama ya samu wata kuyangan da ya karkata gurinta, kuma sai ya zamto kaman ya ɗan rabu da wannan ɗin. Kun san shi ɗan wawa ne shi. Idan ya tashi haɗa fitina, in ya shirya fitina, sai ka ga exactly abin yana ta faruwa. Kaman a yi sata ne a nan gurin, sai muna zargin wannan ne ya ɗauka. To sai ku gani in ya saba tafiya da wuri, sai ku ga ranan wani dalili yana shi tafiya da wuri, sai a ce ba ku gani ba da yake ya san shi ya ɗauka ya ƙi yadda ya fita, sai da abin na jikin shi, sai da shaiɗan na so ya haɗa fitina. Mun gane? Kawai sai ita kuma baiwan ta fassara cewan an ba ma sarki labarin ne, shi ya sabbaba sarkin ya ɗan rabu da ita yanzu. Kawai sai ta ce bari ta yi maganin Ahmad ɗin. Sai ta je ta samu sarki, ta masa complaint, ta ce ita tana da ƙorafi ne. Me ya faru? Ya ta ce Ahmad ne yake neman ta yi lalata da ita, kaza kaza kaza, ta ƙi, ya matsa mata kaza kaza kaza. Kawai sai sarki ransa ya ɓaci. Ya za a bar mu da kai amana a matsayin ƴan uwa, kuma ka zo kana neman wanda ka san ina neman ta nema? Irin sai ya ji haushin abin, sai ya yanke hukuncin a zuciyarsa zai kashe Ahmad ɗin. To in mutum ya yi aikin cin amana, sarakuna su suna tara mutane ne kamar da a yi wani biki, sai a hukunta mutumin, sai kowa ya tsorata, sai kowa ya nutsu. Sai ya ce a kira taro.
Sai da aka kira taro kamar taron idi, aka haɗu, aka shirya da abinci da manyan mutane da kowa. Sai ya je shi ya samu wanda yake zama a to shi sarki. Ya ce zan turo maka wani. Zai zo ya ce zai zo maka da kwano, ya ce maka a cika da turaren almiski. Yana gaya maka wannan maganan ba almiski da ka zuba ba, ka filla kansa a goge jinin a sa kan a cikin kwanon a turo min da kwanon. Ya ce to. Ahmad sai ya zo, yana zuwa gurin yayansa sarki kenan, tunda an haɗa su zumunci kuma gidansu gida ɗaya aka raine su. Sarki ya bashi kwano ya ce masa ya je. Sai Ahmad ya fito, ya ga wannan su gaisa su gaisa, yana dai so ya wuce cikin mutane ya je ya kai, sai ya gamu da wani mutumi dattijo. Sai dattijon ya kira shi, ya ce a yana so su ɗan yi magana. Me ya ce? Wallahi sarki ne ya aike shi. Ya ce a ba da girman ka ai ba za ka yi wannan aikin ba. To shi kuma ya mutunta tsohon, sai ya tsaya su ɗan yi magana. Suna cikin ɗan yin magana kaɗan kaɗan haka, sai yana duba mutane, to waye zai aika kar a yi lattin aikan sarki. Kawai sai ya ga wannan wanda ɗan dattijon da ya je ya kama su da wannan baiwan, sai ya gan shi a ɗan ce ewa zo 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 zo, ai ya san hadiman sarki ne kuma ya san yayi laifi, amma irin na yafe maka laifin, na rufe asirinka. Sai ya ce dole je ka can gurin ka je ka karɓo kaza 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 kaza. Ya je shi bai dawo ba, sai ga wani bawa yana tahowa da kwanon yana wucewa da shi. Sai Ahmad ya ga kwanon ya ce ewa har an karɓo, to ba nin jin kai. Sai aka je aka kai. Sarki ya ga ga kwano kuma ya taɓa kwano ya ji da nauyi. Ya buɗe kwano ya ga kan wani, kuma ya ga Ahmad ne ya kawo wannan abu, sai ya damu sarki. Sai ya ce masa tsakaninsa da Allah, tsakaninka da Allah zan tambaye ka, me ka sani akan wannan kan? Saboda turawa ne a yanke kanka kuma sai ga wannan kan ya zo, me ya faru? Ya masa bayani. Shine ya ce masa kawai abin da ya sani shine ya taɓa kama shi da wanci, to amma bai gaya ma kowa ba, shi abin da ya sani kenan a kansa. Ya ce to kyakkyawan zuciyanka ya tseratar da kai, kyakkyawan zuciyansa ya kuɓutar da shi. Wannan abin da ya yin aka kira matan ta dinga rawan jiki ta faffaɗa irin eh gaskiya ne, me yasa to ta masa sharri? An tambaye ta me ne tsakaninki da Ahmad, ta ce ya neme ta yana son ya lalata da ita. Shi din aka ce eh, sai aka ce a buɗe kwano, aka buɗe kwano, wannan kan me alakan ki da shi? Ta fara ɓare-ɓare. Dole sai ta faɗa, aka ce a je a kashe ta. Sai ita ta haɗa fitinan duka. Abin da nake so mu kalla a wannan labarin da na bamu, wallahi idan zuciyanka yana da kyau, shine karatun da na mana jiya. Allah ya ce in ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Wallahi inda alheri ne a zuciyarmu, wallahi Allah zai bamu alheri. Allah da ku ga mutum yana sallah, yana zuwa masallaci, yana kyauta, yana sadaka, wallahi sai ka ta addu'a suna dawowa, saboda akwai wani ɗan kishiyanki da yake ta wahala kuma da gangan kike masa. Sada zuciyar ne ba alheri, a fili ne kawai irin ake gwada kamar na Allah ne, amma zuciyar internally ba na Allah ba ne, saboda in ka ga wani da wani ni'ima kana jin da ni'iman ya gushi. Mu yi ƙoƙari yadda za mu zama mutanen kirki. Idan mun zama mutanen kirki za mu huta a duniya, za mu huta a lahira. Allahnmu yana son mutanen kirki. Kuma rayuwar da ake yi da yawa an kusa gamawa, irin an kusa a koma ga Allah, inda yanda za a yi Allah ya nutsu da mu, ya yafe mu, wallahi a yi. Inda yanda za mu yi Allahnmu ya yafe mu, mu yi, mu yawaita yafiya. Allah yana son masu yafiya. Kada muna ƙullatan wani abu irin wata ne kishiyanki har ta mutu ba a yafi juna ba, a je lahira ya an idi sallanki na shekara 7 kafin a biya wani sharrin da kika mata, mijinku ya dinga gaba da ita. Irin kin haɗa wannan fitinan, wata kin kosin ta bar gidan aurenta, ke kika haɗa fitinan, kin sani kuma baki tuba ba, kuma baki faɗaka ba. An bar yaran suna ta wahala, har wata da bata da tarbiyya, har wani ya lallaɓe ta ya mata ciki, duka ke ne cause ɗin. Wallahi akwai mutanen da in sun je lahira da su ɗauka da a caje su da laifin gulma ne. Wallahi abin ya wuce gulma, sai ki ga a laifin har da zina, kuma ke baki zina ba, kuma baki sa a yi zina ba, amma kin yi gulma ne. Sai mijinki ya sake abokiyar zamanki, Kuma kin san ƙarya ne, sai yaranta suka lalace, tun da ke ne cause, wallahi sai an haɗa da ke a cikin zunubin da aka yi ba. So kar mu yi investment na banza, mu yi yanda za mu zama nagari, mu yi nagari, irin mu koma gurin Allah dukkan komawa, saboda iya abin da mun koma gurin Allah, to Allah ya isa ya zama mana garkuwa, ya zama mana madogara, ya zama mana madafa, Allah mu zai riƙe mu. Amma duk wanda Allah ya rabu da shi, Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya riga ya wulaƙanta shi, wallahi ba wanda zai ɗaukaka shi. Shine zaka ga ka je ka karɓi belin mutum ya gudu a rufe ka, sai Allah ya yi shi a wulakantacce ne, sai ka shiga hidimarsa. Mun gane? Na ba da takaddu, na ce za mu yi karatu akan addu'a. Na rubuta wasu addu'o'i ‘yan kaɗan, na ce za mu yi bitansu. In mutum ya kalli takardar, akwai addu'an da na fara rubuta bayan bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma ya ce idan muka yi, duk wanda ya karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau 100 a rana, Allah dai ya fi masa kurakuransa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bai da wani wahala, bayan Allah ba wani wahala ba ne mu yi. Irin mutum zai yi ne ya tara wani abu a lahira, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, bai da wani wahala. Annabi ya ce kalimatani habibatani ila rahmani ko khafifatani ala lisani saqilatani fil mizani subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu da Allah mu yake son su, masu sauƙi akan harce, masu nauyi a mizani, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mu yi sabida idan an je lahira za a yi biyace-biyace da ayyuka. Duk wanda aka zo in an yi biyace-biyace da aikinta, wallahi sai ta tashi bata da komai. Gulma kawai kika ci Hafsa ta yi cikin shege, idan an biya sai a yi sallah na watanni a biya da su. Irin mu kula, mu kula, mu kula, kar mu zauna ba mu yin addu'a. Na karanta mana guda ɗaya. To, addu'a na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu addu'a ne akan wasu abubuwa guda takwas. Idan ka kalli guda takwas ɗin nan, kowane ɗaya yana kama da ɗaya, kuma duka suna da muhimmanci. Idan wani in muka dage da wannan addu'an, Allah ya karɓi iya wannan addu'an a rayuwarmu, wallahi duk abin da muke nema mun samu, duk problem da muke nema mu fita a cikin mun fita. Kuma ina son kowa ya haddace wannan addu'an ne, ina fata mun gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ne, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Alhammu da alhazanu sun yi kama, amma abu ne daban-daban. Alhammu shine damuwa na abin da zai zo ya faru a gaba. Wani abu ne kake tsoron ya faru, ko wani abu ne zai faru, amma akwai abin da kake tsoro a cikin shi. Misali, ai akwai wanda suna ta tsoron kan Ramadana ya zo sai da suna da ulcer, hala ba za su iya yi duka ba ko? To ai kafin Ramadana ne kake damuwan ko? To ba za ka yi wannan damuwan ba in kana wannan addu'a, saboda Allah ya raba ka da mene? Alhammu, damuwan abin da zai faru a gaba. Zan aurar da 'yata, babansu ya rasu, ko kuma bayi da ƙarfi, ko ya gudu, ko bayi da niyyan yi, kuma ga ta kai ta yi aure an samu wanda yake son ta, ina tsoron kar ta ɓaci, kuma ban da halin da zan yi. Ai zaka ta zama baka bacci ko? Idan kana wannan addu'an, wallahi zaka yi bacci, saboda damuwan ne ba za ka ji ma gaba ɗaya, saboda ai bai faru ba, tunda lokaci bai yi ba, to mene na damuwa kuma? Mun gane? To wannan shine alhammu. Alhazanu kuma da annabi yayi addu'a a kai, shi kuma shine baƙin ciki na abin da ya riga ya faru kuma ya kasa wucewa a zuciya. Ɗanki ne, Allah ya sauke, wani ya ji ya sare shi a nan gurin, an riga an sare shi, ba za a iya canjawa ba, da abin kike wuni, da abin kike kwana. Kin yi wani asara ne, jarinki ne ya karye, menene irin wani abu da ya faru na baƙin ciki kuma ya kasa wucewa, yana ta sa jini yana hawa. An miki rasuwa ne, kin kasa jurewa. Idan mata tana wannan addu'an, zai zama duk abin da ya faru In kin fita a masallacin nan yanzu wata ta zazzage ki anan, in dai kin fita kin manta kin kama sabgarki. Wani lokaci za ga wani ya maka wani abin da za ka riƙe, amma sai ka gani kafin ku rabu kai ka manta ma ka kama wani sabganka. Da ku ji an ce ai yana da saurin ya, ai bayi da riƙo. Sai da riƙon ai matsala ne, rashin lafiya ne. Ya zama mutum yana ta riƙe damuwa, yana ta riƙe damuwa. Mun gane? To idan mutum yana wannan addu'an Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Mun gane? Ai mun ga sun yi kama, amma mun faɗi ɗaya damuwa ne na abin da bai faru ba, ɗaya damuwan abin da ya riga ya faru. Baƙin ciki ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ci gaba da addu'an. Yace wa na'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga al'ajazu. Al'ajazu shine gajiyawa, mutum ya zamto bai da capacity yin abun. Misali, irin garin gidanka ne zai rushe, ya kamata a sayi block a gyara, kuma baka da kuɗin block. Ba za ka iya saya ba saboda baka da shi. Ko kuma misalin yadda na yi magana, za ki aure da yarki, damuwanki ki mata furnitures ne kuma baki da shi. Me yasa? Sai da kin gajiya ba za ki iya yi ba ne. Idan kina yin wannan addu'a, wallahi babu wani abu da zai faru ba daidai kin ɗauki adashe ba, ko ciwo zaki, wallahi sai daidai kina da kuɗi, sai da kar Allah ya kai ki wani ya saya miki magani. Akwai mutanen da ai ka gani ya ce ni duk abin da na tara sai masifa ya hau kan shi. To ai ni'ima ne. Allah yana tara maka abu ne sai ya zamto ya kawo abin da ya cinye shi, ba ya tara maka damuwa baka da kuɗin beli ba. Yaro na yayi sata, Allah ya sauke, na biya kuɗin satan, abin da ya ɗaukan ina jin haushi. Ki gode wa Allah da kike da abin da zaki biya, sai da baki gaza kin kasa ba. Ina fata mun gane ko? So wannan abun da zai sa ka gajiya ka kasa ɗaukan nauyi ko ka kasa yi, ba zai yiwu ka samu wannan matsalan ba, saboda ka roki Allah ya tsare ka daga al'ajizu, gajiyawa, ya zamto irin kana lacking capacity na kai abin ne. Mun gane? Sai annabi ya ce wal kasal, da kuma kasala. Shi kuma kun san me kasalan? Shi kuma wannan kana da daman da za ka yi, amma har zai faru. Yanzu misali, kina da daman da zaki iya saukan Qur'ani a Ramadana duka, amma sai ki ta laziness, ki ta yin jinkiri jinkiri, sanyin jiki, har Ramadana ya kare baki ma buɗe ko feji ɗaya ba. Kina da daman da zaki tashi ki yi sana'a, amma ki ta jinkiri, kasala yana damun ki, yana damun ki. Mutum yana tafiya da mota, yana ganin iska na sauka, har he motan ta samu matsalan da ta yi faci, ta tsiyaye duka, ta kasa tafiya kafin ya kai gyara, sai da ba zai iya yin gyara ba, kasala yana bibiyan shi. Hijabinki wani guri yana ɗan zarewa, kin kasa kaiwa ɗinki har sai ran da ya yage duka kafin nan matsalan ya faru. Wannan shine kasala. Annabi ya koyar da mu addu'a, ya ce mu roƙi Allah ya tsare mu daga gajiyawa mu kasa yin abu, ko kuma kasala ya hana mu yin abun duk da za mu iya. Mun gane? Waton idan ka kalli wannan abu guda huɗu da annabi ya koyar da mu, waton yana gwada mana ne cewa duk abun da kaga kayi, wallahi sai da Allah ya alfarma ka iya yi. Duka rayuwar mu duka in mun haɗa, irin Allah yake kula da shi, kuma mu koma gurinsa, the earlier the better. Mu koma gurinsa duka, mu yi submitting, kowa zai zauna lafiya. Kada wani wani abu irin yana so ya zambaci wani, irin kowa ya yanda kawai a koma duka duka. Ko annabi ya ce wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl. Mun gane? Ya Allah, ina neman tsarinka daga mutuwar zuciya da kuma rowa. Rowa, albukhul, rowa ne na excess. Ban san me zan fassara excess. Rowa na abin da kake da yalwansa ba abin da za ka yi da shi. Misali, kina da tuwo ko kina da shinkafa, ke ba za ki ci ba, kuma kin san in kin bashi zai ɓaci, kuma almajirai suna ta bara, kuma ba za ki ba su ba. Kina da hijabai wasu a akwati, wasu a wardrobe ɗinki, ba da ki sa ba, da zannuwa ba za ki sa ba.
Ke kin san kin daina sa su. Wata kuma kayan sallanta ne. Irin a alfarmar da Allah ya mikin, dottinki kayan sallan wani ne, alfarmarsa ne. Sada shi taɓa zanin ma bai taɓa iya wannan taɓa irin wannan zanin ba, ke kuma ɗaurawa kika yi baki buƙata. To wannan kuma ba za ki bayar ba, yana nan sai kin mutu a fito da tsummo kara. Irin ka ga mata ba he mai kuɗi ne yake wannan rowan ba, har talakawa suna yi. Ka ga mata ga robobi tuli a ɗakinta, robobi tuli za ta iya ba ma almajiri robobi, ta tara hunguluji ko ta tara kayan hauka a ɗakinta tuli. Eh, wata mata ta rasu, muka je gurin raba gadonta, tana da jarkokin ruwa guda 12. Tsohuwa ne, tana da jarkokin ruwa guda 12, tana da mosquito net guda huɗu. To mosquito net guda ɗaya ma in an tsaga shi zai lulluɓi ɗan adam, balantana guda huɗu. Da ta ba mu wasu wanda suke kwana a cikin sauran hala jarirai ne ma suke kuka, da ya zama sadaka ya fi ta ajiye shi ta tara shi ya zama abin gado daga baya. Ko ka ga mutum yana da gidaje sun kai guda 20, ƴan uwansa suna ta yawon haya, ba haya ya sa ba, gidan yana kulle ne a GRA kuma ba abin da zai yi da shi, shi kawai zai ajiye ne. To wannan rowan, baƙin rowan Annabi ya roƙi Allah ya tsare shi daga shi. Ku ga dai ya fi kowa kyauta, amma dai yana neman alfarman Allah ya tsare shi da baƙin rowa. Mun gane? Sai kuma mutuwar zuciya. Ya ce Allah ya raba shi da mutuwar zuciya. Kullum sai kin je maƙwabta kin ci abinci. Wata ran in kin je ma sai an ƙara yaji saboda kar ki ci. Wata ran idan kin je sai an ji kamar a zuba kananzir saboda kar ki ci. Ke kin gane ba a so ki ci kuma kin kasa denawa, wannan mutuwar zuciya ne. Kina wanke-wanke ma wata da ita da yaranta, yau a miki dokan kaza, jibi a miki, gobe a zage ki, ayi waye, amma dai kin kaddara arzikinki yana jikinta, in kin rabu da ita kawai kin halaka. Shi yasa na gaya muku Allah ya ce wa Annabi Musa, yadda sandan, yadda sandan, alqiha ya Musa, ka yadda ita. Saboda menene? Ya ce masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene wannan abin da yake hannunka? Yace sandansa ne, a jiki yake dan jinginuwa in ya gaji, kuma yana kaɗan abu ya cire wa dabbobinsa abinci su ci, yana koran dabbobin ya wawaye, kuma ya tana da wani amfani ma daban da yake yi. Sai Allah ya ga Annabi Musa ya dogara da sandan nan, Allah kuma yana so a dogara da shi ne. Ya ce alqiha ya Musa, ya ce ya wurgar da ita. Da ya wurgar da ita, na ce muku a wurgar da ita a seconds, sai ga Annabi Musa yana nema ya gudu wa sandan. Ya razana, ta tashi daga mai amfani ta damar amfani. Sai da mai amfani ɗaya ne, shine Allah. Duk wanda ya riƙe shi ba zai rabu da shi ba. Mun gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi addu'a kan abu shida kenan ko? Sai na bakwai da na takwas. Yace wa a'udhu bika min galabati daini wa qahar rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga rinjayen bashi. Allah ya raba mu da bashi. Wata rana ina zaune ina lissafi, ina kofan ɗaki ina zaune ina lissafi, wallahi naga ana bi ni ya kai 800. Wallahi na ji jikina ya fara rawa, sai da ban da mai biya. Kawai sai na kama ni ma, a'udhu bika min galabati dayna wa qahar rijal. Eh Allah, muna neman tsarinka daga rinjayen bashi. Bashi ne da yasa wata ƙawarki ce ba ta da lafiya, kina so ki gaishe ta, amma dai da kin sa ranar Litinin da ki ba da kuɗin da kika ara a gunta baki bayar ba, haka da ki kasa zuwa har ta mutu. Bashi ne da yasa ana zaman makoki an ce wacce ta mutu, baki je gaisuwan ta'aziyya ba saboda kina gudun kar in kin je ƴan uwanta su ce kuma ta ce mana ma tana bin ki 8,000, ai haka ne ko? Bashi ne da yasa mutum zai biyo wannan hanyar ne fasa ya zagaya ta baya bi can gurin, saboda bashi na sa ka daina bin wasu hanyoyi, kuma yana sa karanta sai ka gama faɗan sirrinka sai a ce babu. Shi yasa da mutane za su daure su daina faɗan damuwansu mutane, su koma faɗa ma Allah mutane, wala da za su samu sauƙi. Ni ban ga dalilin da daki ce Malama Hafsa za ta warware matsalanki, kina ganin in dai kin gaya mata da ki samu sauƙi, kuma ki kasa yadda da Allah Malama Hafsa ba. Wallahi ni wannan abu yana bani mamaki, yana ɗaure min kai. A ce idan gwamna ya ce ka zo ka karɓi mota, Ka yadda kuma har da ka nemi wanda zai tuƙo motan ku je, amma kuma Allah ya ce ka zo ka roƙe shi zai baka, kuma in ka roƙe shi a zuciyanka ma kana jin ba zai baka ba. Kai, wannan munana wa Allah zato yayi yawa wallahi. Wallahi rashin fahimtar mahalicci yayi yawa a wannan hidimar. Irin kawai Allah ya ce a bayar, kawai kawai zai bayar. Mun gane? So kowa ya roƙi Allah ya haddace wannan addu'a. Wa a'udhu bika min ghalabati daini, ya Allah ina neman tsarinka da bashi ya rinjaye ni, wa qahar rijal, da kuma mazaje suna rinjaye a kaina, watan wani yayi rinjaye a kanka. Bari mana example. Kun ga in kana wannan addu'a, idan yanzu ai muna tafiya anguwa da yawan mu daban mu da abin hawa, ba muna tara abin hawa ba? Ai wani lokaci in ka zo tara abin hawa, zaki ga kin tara dan acaɓa ko keke NAPEP, wata a gaban ki ta tare, sai ya je ya tsaya a gurin na gaban. Haka bai faruwa? Allah in kina wannan addu'an, Allah in daga can ke kika sa masa hannu, wala burkin shi ma ba zai taku ba ya zo gaban ki. Sai da ai ku biyu kuka sa masa hannu. Idan ya tsaya a gurin ɗaya, ayan rinjaye a kanki, to ba da yi wannan ba. Ba za a zo a saka karatun Qur'ani a makaranta sai wata tafi ki iyawa ba, sai da ke ba rinjaye a kanki. Mun gane? Irin da ki gani ba da ki kasa kaya sai a ta sayan na ɗayan ɗayan ba a siya ba. Ke na ki koyi kwanta in ba za ana rinjaye a kanka ba, saboda tun da kuka ga annabin Allah ya karantar da wannan addu'an, wallahi yana so mu iya ne. Mun gane? Ina so zan biya addu'an, ina son mu ansa ne. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Wa na'udhu bika min al'ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl. Wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahar rijal. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahar rijal. Kun ga wannan addu'a? Ni ban san yaushe ne za gari dai waye, ni ban yi ba. Nayi, nayi, yanzu ma yana tawa nayi. Mun gane? Mu yi ta yi, mu yi ta yi, kamar yadda da muna karanta sunan 'ya'yanmu, mu yi ta yi. Wallahi sai mun yi addu'a ba, sai mun gudu gurin mahalicci. So sai addu'a na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin addu'o'in da yake akwai wannan addu'an, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ina fata muna fahimta. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Idan kana wannan addu'an, kai ma da kana jin daɗi a zuciyanka, saboda irin addu'o'i ne daga mai gida annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin serious magana yake, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ina neman tsarinka daga bala'i mai naci. Bala'i mai naci. Wani cin ruwa ne ya fito miki a ƙafa, kin yi magani, an sa ɗarbakur, an sa, wani ya ce ki sa kanwa, kin sa, kin ji zafi, an sa toka, ya ƙi ya ɓace. Bala'i mai naci kenan. Kina ciwon nono, he an je an ce za a yanke, a ce an fasa, sai an zo a ce kansa ne, a'a ciwon ciki ne, bala'in ya naci, a'a al'adanki ne ya jirkice. Ke kullum a cikin fatawa an tambayi Malam Mansur, an tambayi Rijiyar Lemo, an tambayi wa, an tambaya, an tambaya, an tambaya. Kullum in an yi fatawa wannan watan, shi kuma zai canja yayi wani fatawa daban. Wani jinya ne na jinnu ya dame ki ko ya dami yarki, in an yi magani tun mijin na haƙuri har ya ji zai rabu da ita, kin rasa yadda zaki yi, bala'i mai naci, komai aka tara ya cinye, bala'i mai naci. Annabi ya ce yana roƙon Allah akan irin wannan bala'in da zai ta kawo hari ya ƙi ƙarewan, ya ta kawowa ya ƙi ƙarewa.
Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Da mu karanta in mun gama shi. Ya sake cewa wasu'il qada, ya Allah, bayan ka tsare da wannan bala'i mai nacin kuma da mummunan kaddara, ƙarshe ƙarshe ya zama mummunan kaddara ya samu mutum. Mata tana zaman zamanta, wata ƙawa ta lallaɓe ta, ta je ta zinanta na farko a hotel, wanda suka je zinan ya mutu a kama ta. Ai an shiga fitina kuma. Kina zaman zaman kiɗan nan ya gama karatu ya yi komai, a sai wani Faisal da yake zuwa gurin shi ɗan Boko Haram ne, a zo a kama su, ku rasa yanda za ku yi, abu ne ba ku sani ba, wani mummunan ƙaddara ya afko muku. Wata rana na ji wani bidiyo na wani ɗan ƙaramin yaro. Wallahi duk ran da na tuna bidiyon kawai sai na ji hankali na ya tashi. Yaro ne yake magana, ya ce mun je iban ruwa, yana ba da labari suka samu matsala da wani, sai ya zo ya buge ni. To sun ɗan yi faɗa da yaron, sai maman shi ta zo. Maman shi ta zo irin me yasa sai yana yawan dukan ɗanta, sai ta zo ta yi magana. To shikenan bayan ta yi, ita kuma maman wancan yaron sai ta kira ƙaninta ya zo shi. To babba ne, sai ya zo yana duka na. Da aka zo ana rikicin haka sai suka shigo gidanmu, yana bayani ne yana kuka, ya ce suka shigo gidanmu, shine kawai naga ya zo ya kama dukan mamana, shine ni kuma na rasa yadda zan yi, shine na ɗauki wuƙa na cakka mishi, kawai sai ya mutu. Na rasa yadda zan yi, dama ina azumi, mamana ta zo, na je na ɗauko 200, yana magana irin a birkice, na bata za ta sayi magi, ɗan ƙaramin yaro ne, yana kula da ita, ba su da komai, kuma da yana iya neman kuɗin da dai ba ta, yace ta sayi magi su yi abinci. Ya ce sai kuma ya cakka ma mutumin wuƙa, sai kuma mutumin ya mutu. Irin mummunan ƙaddara ne, ba wani ba mutumin kirki ba ne, mutumin kirki ne. Ya ce aka ebo 'yan sanda. Irin Allah ya rufa asiri. Ya ce aka ebo 'yan sanda, ya ce za a tafi da ni, mamana ta ce bari ta kawo ni. Ya ce ina kuka, mamana tana kuka. To Allah in ba mummunan ƙaddara ba me wannan? Irin mutumin kirki ne kuma ya shiga wani fitina. Wani lokaci za ga mutumin kirki ne ya samu matsala, an zo an kama shi kuma fyaɗe ya yi. Kuma ga mutumin nan da addini, ga mutumin nan da addini, kuma ga shi ya yi fyaɗe, kuma abin ya tabbata, kuma ba yanda za a yi. To in ba irin wannan damuwan ba, don girman Allah, Annabi ya ce ka roƙi Allah da mummunan ƙaddara ka ƙi, saboda baka da lissafi. Ni kan ba an turo shi mu yi koyi da shi ba ne. Irin me yasa annabi mu zai faɗi magana ba za mu iya yi ba? Wallahi duk wanda yake son kare shiga damuwa ko ya riki wannan addu'a. Annabi ya koyar, Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa su'il qada. Annabi ya ce wa daraki shaqa, da kuma taɓewa ya riske ka. Kowa ya yadda kai taɓaɓɓe ne saboda kana shan sholi a fili a unguwa. Kowa ya yadda za ki iya cin mutuncin kowa a unguwa kuma ki bacci. Irin normal normal za ki iya zuwa ƙofar masallaci ki tura ma kowa ki tafi. Kowa ya yadda irin a fili kowa yake ganin ki. Za a zo a sauke ki a mota, a ɗauke ki a mota. Ba ki jin kunyan kowa. Kuma alama in malama za ta yi wazi za ki iya zuwa ki zauna kuma da hijabinki. Irin ke ba ki jin kunya ne. Kin daina ganin daidai a matsayin ba daidai ba, a matsayin ba daidai ba. Kawai komai kika yi daidai ne, baki da direction. Shine taɓewa ya riske ka kenan. Annabi ya ce yana neman tsarin Allah kada taɓewa ya riske shi. Shi fa annabi ne. An ce la yantiqu anil hawa. Shi baya magana kan son zuciya. Mun gane? Shi an ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shi an gama shirye da shi ba zai bata ba, amma dai yana roƙon Allah kada Taɓewa ya riske shi. To mu da ba wani aya a kanmu, ko mu muna nan kawai Hausawa malam, kawai annabi ya ma magana ka ƙiji. Irin Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in mun bi shi mun shirya. To me yasa ba za mu bi shi ba? Irin me yasa bin yake nauyi? Annabi ya ce wa shamatatil a'da, da kuma irin ka samu matsala kawai duk wanda kuka dan samu issue da shi kawai kai da a rufe, saboda abokin gaban ka yana ma kwaf ɗaya. Ko neman admission kika je yi kawai ke da wata, kawai in kuka samu dan matsala da wani a makarantan kawai da iya jawa ba a biya ki admission din ba. Kawai kullum kai in dai an samu matsala kawai kwaf ɗaya da maka kawai a wuce gurin. Annabin Allah ya koyar da wannan addu'an, shi ma za mu biya shi, ina so mu ansa. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa su'il qada wa daraki shiqa wa daraki shaqa wa shamatatil a'da. Wannan addu'an bayan Allah mu daure mu yi. Muna addu'a fa ba a girma haka kawai bayan Allah, ba a girma haka kawai. Wata rana, ku yi haƙuri, ina da labari da yawa. Wani mutumi sun tafi za su aikin haji, suna tafiya a hanya, sai ya ji ya yi kaman yana bacci, ba a san idonsa biyu ba, kaman sun ɗauka yana bacci, sai ya ji suna gulmarsa, suna ta zagin shi abokan tafiyansa, shi kuma yana kwance. Can an jima sai ya tashi, ya yi irin kaman ya ɗan motsa na ya suka yi shiru, sai ya tashi sai ya fita. Da ya fita sai ya ɗan jima bai dawo ba, sai wani a cikinsa ya ce kai karfa gayan na ya ɗan ji abin da muke faɗa ne, bari ya je ya dubo yana ina. Sai ya fita ya duba kurkusa bai gan shi ba, ya duba ya duba ya duba, sai ya gane yana ɗan wani guri ya ɓuya ne. Sai ya saɗaɗa ya saɗaɗa ya je gurin. Kun san me ya samu yana yi? Kawai ya ji shi ne, ya yi sallah, da ya gama sallan kawai ya ji ya fashe da kuka, yana ya Allah wani suka yi, ya Allah kar ka shiga maganan, Allah na yafe musu, Allah mani suka yi malaifi, Allah kar ka shiga maganan, Allah na yafe musu, Allah a yafe musu, Allah na yafe musu, ƴan uwana ne mani suka yi. Saboda irin duk wani mutumin kirki bayi son ya ga wani a cikin fitina. Idan kaga kana appreciating wani ya shiga fitina, baka da lafiya ne. Ba shekaran jiya ta zage ni ba, ai gashi ɗanta yayi sata, ayya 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 ayya. Akwai waɗanda fa ba ɓarayi ba ne, asalinsu ba ɓarayi ba ne, wallahi wani ne ya yi sata suka dinga ya maɗi ɗin magana, sai Allah ya jarabe su da laifin. Saboda duk wanda yake wani laifi, idan ka ƙware a yayatawa sai ka wayi gari kana laifin. Irin da mutum zai kame bakin shi zai zauna lafiya. Ni kan a rayuwar nan ma irin filin kiyaman da da'a dira, Allah ya ce rana ne da ya ja'alul wildana shi ba, ranar da 'yan ƙananan yara za su yi furfura, ranar da Allah ya ce ta zalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da duk mai shayarwa za ta yadda abin da take shayarwa, wata da kullu za ta hamlin hamlaha, ita kuma mai ciki za ta cikin zai bare, saboda kawai akwai damuwa a ranar, akwai trouble. Kawai ka je ka kana ta kan surutun mutane malam, ka tashi ka cika littafin ka surutu. Za a ba da littafi, in an ba da littafi wasu da su ce su ba a ba su littafi ba, sai da su sa akwai damuwan a littafin. Kowa kaman flash drive da an makala ma kowa aikinsa a wuyansa. Ranar da Allah ya ce yau mai adu zalimu ala yadaihi, kuma Allah ya fi kowa iya azaba, sai an ɗaura mutum. An ɗaura mutum, an kama shi. Da Allah ya ce khuzuhu, Allah ya ce a kama mutum, kun ɗauka mala'ika ya kama mutum wai sun fula abu ne? Police ma an ya kama kake ji a jikinka, balantana mala'ika. Za a kama mutum, a ɗaure shi da sarƙa, a sa shi a akwati kafin a wulla shi a cikin wuta.
Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk wanda fatan jikin shi ta ƙone, Allah ya ce za a canja masa sabuwar fata saboda ya ɗanɗani azaban da ake so a masa. Sadakar ma ka ce za ka ƙone, an ce a ciki mutum ba zai mutu ba, ba zai rayu ba, kawai wahalar za ta sha. Idan aka sa mutum a wuta aka ƙona shi, aka ƙona shi, in ya gasu ya gasu, sai kuma a ɗauki wani ruwa mai zafi a tsumbula shi a ciki ya ƙara tafasa, sai a ƙara da shi wuta. Sai da kar ma mutum ya ce zai saba da wani guda ɗaya, ya ce ai yanzu ya saba da ƙunan ko ya saba da ruwan zafin. Allah ya ce tsufu na bainaha wa baina hamimin an. Za a riƙa yin ɗawafi da mutane daga cikin wutan zuwa cikin tafashashen ruwa da na gasa mutane. In mutum ya gama shan wahala da ce a kai shi inuwa. Allah ya ce wa zillin min yahmum. Za a kai mutum cikin inuwan hayaƙi ne, an tunnuƙa hayaƙi a gurin haka da ya sa shi. Ba wanda za a mutunta shi, ba wanda za a karrama shi a gurin. Irin normal normal mu bi Allah fa, wallahi mun kusa mutuwa. Irin ba mu gane ba ne, mun kusa tafiya, kawai mu yanda za mu haɗu da shi lafiya. Irin ba komai fa, abin da ya wuce ya wuce. Kowa in ta tafi jiya na faɗa, in ta tafi gida ta dawo irin kamar yau kika musulunta, kawai sabon abu daki mijinki, duk Allah in akwai abin da nake ba daidai ba ai haƙuri, kuma ni ba zan ƙara ba. In an zo da wani abu kawai ina ni ba zan yi ba, kawai ba zan yi ba. Ɗazu muna magana da ɗan uwana wanda yake ɗaukan kamera, muna magana shi a waje. Muna magana ce masa 2025 ne yanzu. Kowa ya zo da abin bayan littafi kawai bara mu yi bayan littafi. Sai da bai zo cikin addinin mu ba kawai bara yi ba, kawai ya haƙura. Mun gane? So sai addu'a na gaba. Manzon Allah yana wannan addu'a. Yana Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah. Ya mai rahamar duniya da lahira. Allah ba shi ke rahama ba, a duniya da lahira shi ke rahama, haka ne? Allah ya ce, almanzala ya ce tutihu ma man tasha'u wa tamna'uhu ma man tasha'u. Kana ba da duniyan ma wanda ka so da lahiran, kuma kana hana wanda ka so duniya da lahiran. Manzon Allah ya ce irhamni rahmatan, ya Allah kamun rahama. Kun san wani irin rahama yake nema masa? Ya ce rahamar da tugunini biha, zaka wadatar da ni da ita an rahmati man siwa, daga neman rahaman waninka. Kun ga wannan addu'a? Wallahi duk wanda ta lizimce shi, Allah ko gishiri ba za ta nema a gurin wata ba. Saboda ka ce Allah ya maka rahama, rahaman da kai ba za ka nemi rahaman wani ba, ya maka alfarma, alfarman da kai ba za ka nemi alfarma a gurin wani ba, irin ya suturta kan da ba za ka nemi suturan wani ba. In kaga duk lokacin da damuwa ya tashi kan wani, kyauta fa ake ma wata, kyauta, kyauta da a miki. Ina ce abin farin ciki ne, sai ku ga tsohuwa tana kuka, mata mata kyauta tana kuka. Wallahi kukan guda biyu ne. Ɗaya tana kukan an bata kyauta ne, ɗaya kuma tana kukan bata da tukuicin da za ta bayar. Da a ce tana da rowa. Shine za ku gani in an kai kyauta sau da yawa, sai ku ga mata ta ce bari in zo. Wallahi makwabta za ta je ta nemo 200. Wallahi makwabta za ta je ta roƙo 200. Idan aka riƙe wannan addu'an bayin Allah, irin ɗan 200, 500, da wuce gurin fa. Da wuce gurin. Wani ina jin shi ya ce to in ban da harkar tsiya, ya ce biliyan 4. Mun san biliyan? Biliyan shine miliyan so dubu. Miliyan kuma shine dubu so dubu. Dubu ɗaɗɗaya so dubu su ne miliyan 1. Biliyan kuma miliyan ɗin so dubu shine biliyan 1. Yana zaune a kujera ce in ban da harkar tsiya to biliyan 4 so 14 wani tsiya ne? Wani abu ne? Ko so 18, ko so 18 ko 14 ne, ya ce biliyan 4 so 14 ko so 18, ya ce wata irin wani abu ne, irin ba na ba ne, biliyan 70 da wani abu. Yana ce ba na ba ne. Sai irin Allah ya bashi, mai bayarwan ya bayar. Mun gane? So wannan addu'an mun iya Allahumma malikal mulki har zuwa ƙarshe saboda akwai shi a aya ko?
Eh, to tutihi ma man tasha'u. Okay, biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah, afada rahmanud dunya wal akhirah. Tutihi ma man tasha'u wa tamna'uhu ma man tasha'u. Irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Ya Allah, kamun rahama irin rahamar da zai wadatar da ni daga neman rahamar waninka. Mun gane? Sai muna yawaita salatin annabi. Salatin annabi kowa ya iya, haka ne? Idan muna salatin annabi, wannan salatin da za mu na yi, in ka lizimci salati, Allah zai baka abin da kake buƙata da ma wanda baka roƙa ba, duk za a haɗa a baka. Ko kuma Allah zai baka abin da duk wasu masu roƙa suka roƙa. Duk wanda ya roƙi lafiya da haɗa da kai, duk wanda, saboda menene? Ka lizimci salati. Kar wani ya zauna bayi salati wa manzon Allah, musamman a ranar Juma'a. Mun gane? Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan yana taimakawa mu zauna lafiya, sai Allah ya zamto ya wadatar da kai, ba za ka shiga wani fitina ba, yana baka kariya. Sai istighfari, duka mun san amfanin istighfari. Yawa, wata rana in kana yawan istighfarin zaka nemi damuwa ne sai ka rasa. Saboda in mata ba ta aihuwa tana istighfari, Allah zai ba da 'ya'ya. Idan ana kasuwa ba a ciniki, zai ba da kasuwa. Idan ana wahala ko ana cikin fitina, istighfari zai yayi. Dama idan kina ciwo, ana yin jinya da abu guda biyu. Duk wanda bai da lafiya ya gwada wannan magani guda biyu. Kar ku ce na dawo gwani Abdulwahab ko dan ba da magani ni ba nan maganin dan ba abin da za a jika. Kuna ji? Duk wanda bai da lafiya, dama in kai rashin lafiya ba kankare ma zunubanka? Ana kankarewa, mun yadda? Fine. To idan da ka yi rashin lafiyan sati 2 ne, a kankare ma zunubi miliyan 1. In ka istighfari ana kankare ma ko ba kankare ma? To idan baka da lafiya yayi ka lizimci istighfari, sai ya zamto an koma istighfari ya kankare rabin ciwon, ciwo ya kankare rabin matsalan. Sai ya zamto a maimakon kai jinyan sati 2 sai ka ga ya dawo na sati 1. Mun gane? Sai abu na biyu da ake yin jinya da shi shine sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu jinyaci marasa lafiyar mu da sadaka. Don haka duk wanda bai da lafiya ana masa sadaka. Kuma an tambaye shi wani sadaka ne yafi, manzon Allah ce saqi lima, shayar da ruwa. Ana zafi yanzu, inda yanda da yi kullum kafin Ramadan ya ƙare a kawo fiyo wata masallaci, a kawo ko wani zoɓo mai sanyi a kawo. Idan kina da kuɗi ma kar a kawo zoɓo, wannan drink ɗan cibitan nan exotic ki kawo malam a ba muminai. Eh, a ba muminai su sha. Mun gane? Eh, kar ka hana wani ruwa, mu alfarma muke neman Allah ya mana mu raba mutane zamzam ma ba ordinary pure water ba. Eh, kawai inda akwai kawai a ba da. Mun gane? Saboda wata ran abun zai ƙare, za mu ƙare. Amma dai duk wanda ya bayar a hannun Allah, to Allah zai aje mishi, dan na gurin Allah bai ƙarewa. Mun gane? So mu yi jinyan marasa lafiya da istighfari, mu yi jinya da sadaka. Duk wanda bai da lafiya ya ta sadaka kuma yana istighfari. Ko ciwon ne aka kasa ganewa sai a zo a gane. Mun gane? Wani lokaci ban da lafiya, na ta jinya, na ta jinya haka, an kashe kuɗi da yawa. Amma daga baya da muka zo aka koma ana ta istighfari ana sadaka, maganin ₦100 aka sha ma aka warke. Wani likita ya rubuta maganin ₦100 aka siya. So Allah ya rufa mana asiri. Sai kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'an idan muna yi, duk damuwan da muke ciki Allah zai cire mu. Yawa, nakan zauna ya zama kaman wuridin mu ne, ka tayi ka tayi ka tayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai addu'an ƙarshe, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Duk addu'an annabawa ne. Duk wani abin da yake na arziki da Allah ya rubuta maka zai zo maka da wuri. Mun gane? So wannan addu'an na rubuta shi na ba ma wasu. Na yi copies 150 ne, ban san ko ya kai ba. Eh, guda 150 ne, kuna da yawa da yawa ne. Yawa to. So ina yawa a ɗan yi shiru don Allah, a ɗan yi shiru. So wannan shine a taƙaice darasin da za mu yi akan addu'a.
Sai ina so in ba mu 'yan guntun shawarwari. Gobe za a yi karatu a nan ko ba za a yi ba? Kar wata ta yadda ta zo yau gobe bata zo ba. Kar wata ta yadda yau ta zo gobe bata zo ba. Kun san abin da ya sa? Akwai wanda na san su tun zamanin da ina ɗan mitsili, a hidiman addini na san su. Kuma yanzu ma a hidiman addini na gan su. Amma kuma akwai wanda na san su a hidiman addini yanzu kuma sun watsar. Irin ka daina ganin fuskokinsu ne. Sun manta ne ko akwai wani abu a ransu da nake faɗa ba mai kyan ba, sai Allah ya rabu da su. Duk wanda ya manta da Allah, Allah mantawa da shi yake. Kun gane? Kuma akwai problem. Ai kowa yana son ya je lahira ya gan shi yana gani ko? In kana gani ma sai ka yi layi. To a lahira wani makaho za a tashe shi. So idan mutum ya rabu da Allah, zai na jin kunci a rayuwarsa. Akwai hope a duniya, akwai hope a lahira. Amma in mutum ya rabu da Allah, Allah ya ce man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ko duk wanda ya rabu da ambatona, to zai zama ya dai rayuwa ne mai kunci, rayuwa mai kunci. Wallahi kin ga tana cin kwai, amma a zuciya wallahi ba ta jin daɗi. Saboda kawai in ka rabu da Allah, rayuwa mai kunci za ka yi. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Kuma ranar tashin kiyama zan tashi wa'annan mutanen ne a makafi. Kowa zai tashi ce, ah, qala rabbi lima hashartani a'ama, ya Allah, ya na tashi ni yau bani gani. Ka fito a kabari kai baka gani. Kuma an ce ana gudu, an ce a zo za a yi sabi, an matso da rana, irin damuwa yayi damuwa, kai kuma baka gani. Zaka ce rabbi lima hashartani a'ama, ya Allah, me yasa aka tashe ni makaho? Waqad kuntu basira, bayan ni da ina gani. Allah zai ce a kazalika atatka ayatuna, ayaka muka zo maka da ayoyin mu ko fa nasitaha, sai ka manta da ayoyin kai abin da ranka yake so. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka da manta da kai a barka kai ka karata haka. Mun gane? So mu daure, Allah ya mana albarka a rayuwarmu, Allah ya rufe asirinmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya suturta aibinmu. Abinda muke na kuskure muka kasa denawa, Allah ya taimake mu mu dena. Abinda muke na ganganci, Allah ya shirye mu, in ya shirye mu ya yafe mu. Allah ya sa albarka a zuriyarmu, Allah ya sa albarka a zuriyarmu. Abinda zai zama mana damuwa na jinya, Allah ya yaye mana. Abinda zai zama mana damuwa na jarabawa, Allah ya yaye mana. Idan za a jarabe mu, Allah ya jarabe mu da abinda za mu iya, kuma ya ba mu daman cin jarabawa. Allah ya kyautata ƙarshen mu da na iyayenmu da na 'ya'yanmu da waɗanda za su fito a ƙarƙashin mu. Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah ya tsare mu kada a yi zalunci a sanadiyar mu. Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah ya raba mu da zina. Allah ya raba mu da duk wani nau'i na zina. Allah ya tsare mu daga sharrin ɗan adam. Allah ya tsare mu daga sharrin aljanu. Allah ya tsare mu daga sharrin duk wani abu da zai iya cutar da mu. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya sa albarka a rayuwarmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a garinmu, ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya gyara mana zuciyar shugabanninmu. Allah ya sanya mana albarka, ya ba mu abin da damu ci da abin da damu saka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya hajjiya.
Ciwon ido aka bani aiki misalin shekara.